Masifa ce daga kan gidansu amarya Mabaruka, daga kan babarta, kan baban, kan wata yatta yan wahala, zuwa kan gidanmu, zuwa kan wani koɗaɗɗe haka kawai ya bayyana, kawai yake nema ta dole sai ya cilla ni a masifa. Hai.
Dan Allah Daddy, Abba na ba shi da zuciyar da zai iya jure tozarci.
Ikon Allah. Amma shi in ya tozata ni ba komai ko?
Kin ga wannan? Ya faɗa min, ya ce na musamman ne Allah ya baki iko ya sha wannan abin ya shiga jikinsa, ya shiga cikin jininsa, sai ya ji duk duniya ba abin da ya tsana irin auren nan. Wallahi sai ya tsana auren.
Wallahi wannan abin sai uwa. Kin ji na har na dawo cikin hayyaci na, wallahi tun safe ban karya ba, ina ta fama da kaina sai yawo nake da wannan.
Wa alaikum salam. Mabarka.
Na'am Abba.
Ta cika. Mukaddamar wa gidan nan.
In ya san wata bai san wata ba. Idan har bai amince da maganar auren nan ba, wallahi ba zai rabar ganin matsala ba. Yanzu aka fara.
Ba komai, akwai Allah.
Mu ma mun san akwai Allah.
Ke ce kaɗai na ba
Yau giredi ina zuwa yanzu. Bari in je in dawo.
Ba matsala.
Kai, ina Haidar yake? Eh.
Za ka gaya mana inda yake ne ko sai mun ja hanjinka?
Ranka ya daɗe, nan yi.
Nan yayi.
Nan yi.
Ya daɗe da yin nan ɗin?
A bi daɗe.
Gaba ɗaya duk wannan abubuwan kamar ana ƙulla shi ne saboda auren wannan yarinyar wallahi. To ni ina ganin baba, in dai babu damuwa, maimakon a zauna a yi ta wannan abun, inda matsala baba, a haƙura kawai da auren a ƙyale shi mana baba.
Allah ya maka albarka, Allah ya baka abin da kake nema.
Dan mayaudari, ni mayaudari ne a baya. Ta abin da aka gaggaya miki a kaina, babu abin da nake kokwanton aikatuwarsa ko na aikata shi. Dan mayaudari, ni mayaudari ne a baya.
Daina sani ɗari-ɗari, ɗari-ɗari kan ka bani bari-bari.
A'a.
Na'ima, ga wasu hotuna nan na tura miki. Kamar yadda kika yi ɗazu, don Allah don Annabi, ki samu ki ɗauka wayan Haidar ko ma ta halin ƙaƙa ne don Allah. Ki tura mata wa'annan hotunan. Na sani ko da zuciyar ƙarfe ne da ita, wallahi ta ga wa'annan hotunan, dole zuciyarta sai ya buga. Kin ga daga sannan? Haidar ya riga ya zama mallaki na.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su.
To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.